Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, ga labaran duniya, amma da farko ga kaninsu. Al'ummar layin Biliya da ke Rigasa na cikin mawuyacin hali. Gwamnatin Najeriya ta ce ta soke wasu hukumomi uku a ɓangaren man fetur. Ƙasar Amurka ta ce za ta tallafa wa Najeriya wurin yaƙi da 'yan bindiga. A ɓangaren rahotanni kuwa, za ku ji yadda aka gudanar da bikin maulidin bana a jihar Kaduna.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Yau muna Talata, 12 ga watan Almuharram, hijira 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad, amincin Allah shi tabbata a gare shi, daga Maka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 19 ga watan Oktoban shekarar 2021 miladiya. Ga labaran duniyan tare da ni, Uzair Lawal Rigasa. An buƙaci gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, da yi dubi akan irin mummunan halin da titin layin Biliya da ke gundumar Rigasa cikin ƙaramar hukumar Igabi da ke jihar ke ciki. Kiran ya fito ne daga hannun ɗaya daga cikin jagororin yankin kuma mai gwagwarmaya da sharhi akan harkokin siyasan jihar, Abu Husna Sukuntuni, a lokacin da yake bayani a irin munin halin da kuma matuƙar lalacewar hanyar. Ya ce tsananin lalacewar hanyar ya sa mota ba ta iya bi kwata-kwata. Ya kuma ƙara da cewar hanyar ta taso ne daga gidan mai na da Naba da ke bypass zuwa Daura Road da ke garin Rigasa. Idan za a iya tunawa dai, al'ummar garin Rigasa sun sha miƙa kokensu game da lalacewar wannan hanyar, wacce aka fi amfani da ita a harkokin yau da kullum, musamman ma wurin kai mamata ga kushewarsu da ke layin Biliya ɗin. Kafin mu bar jihar Kaduna, ga wakiliyarmu Fatima Shehu Kacan ɗauke da yadda aka gudanar da bikin maulidi a jihar.
Masu kallo, barkanku da sake kasancewa da mu a tashar Demokradiyya TV, inda yau muke ɗauke muku da rahoto na musamman. A cikin rahoton namu na musamman ne muka ziyarci filin da ake gudanar da maulidi, wato murnar zagayowar haihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, inda za mu ji ra'ayoyin al'umma game da farin cikin da suke da wannan rana da kuma yadda suka ɗauki wannan rana a gurinsu.
Muna ma kowa murna da farin ciki na zagayowar wannan rana na samun na haihuwar fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
An gaishe da Fatima Shehu Kacan. Gwamnatin Najeriya ta ce ta soke hukumomi uku a ɓangaren mai, kamar yadda sabuwar dokar man fetur ta tanada. Dokar, wacce aka sanya wa hannu a kanta a watan Agustan da ya gabata, ta buƙaci a soke hukumomin DPR da PPPRA da PAF. An kafa wasu sabbin hukumomi biyu da za su maye gurbinsu, wato Nigerian Midstream and Downstream Regulatory Authority and Nigerian Upstream Regulatory Commission. Kuma hukumomin biyu za su sa ido ne kan harkar mai da safaran shi cikin Nigeria. Ƙaramin ministan harkokin man fetur Timipre Sylva ya tabbatar da kafa sabbin hukumomin da fara aikinsu, kamar yadda majiyar Demokuraɗiyya ta ruwaito. Majalisar Ɗinkin Duniya ta cire ƙungiyar 'yan banga ta Najeriya daga cikin jerin wasu ƙungiyoyi ɗauke da makamai da ke amfani da ƙananan yara a matsayin mayakanta. Ƙungiyar 'yan bangan ta Civilian JTF na aiki ne tare da rundunar sojin Najeriya a yaƙi da 'yan Boko Haram. A shekarar 2016 ne aka saka ƙungiyar a cikin jerin wasu ƙungiyoyi bayan an zarge ta da amfani da yara sama da 2,000 a fagen yaƙi da Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce kawo yanzu Civilian JTF ta saki sama da yara 2,000 da take amfani da su a matsayin mayakanta, bayan wata yarjejeniya da aka sanya wa hannu tun a shekarar 2017. A gefe guda, gwamnatin Amurka ta ce za ta tallafa wa Najeriya a yaƙin da take yi da 'yan bindiga a faɗin ƙasar. Mataimakin babban mai ba da shawara kan harkokin tsaro na Amurka, John Fina, ne ya ba da tabbacin hakan a yayin da yake zantawa da manema labarai a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a jiya Litinin.
Dangane da muhawara mai cike da cece-kuce da fargaban Amurka game da yadda za a yi amfani da jiragen yaƙi na Super Tucano, ya ce, "Ina tsammanin mun bayyana hasashe da muke kan yadda za a yi amfani da jiragen ta hanyar da ya dace a kan 'yan awarin IPOB." Pina ya ce wakilai sun tattauna da gwamnatin Najeriya tare da jaddada buƙatar magance matsalar da ta haifar da ƙungiyar.
Dimokuraɗiyya.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare. Dakarun ƙawance da ƙasar Saudiya ke jagoranta sun sake sanar da cewa sun hallaka 'yan tawayen Huti guda 150 a kusa da garin Maghrib da ke ƙasar Yemen, sakamakon ci gaba da hare-haren sama da suke kaiwa ba ƙaƙƙautawa a yaƙin da ya kwashe sama da shekaru 7 ana kaftawa. Sanarwar da dakarun suka gabatar ya ce harin saman da suke kaiwa ya lalata motocin soji guda 13 da hallaka 'yan tawayen Huti guda 150 a cikin sa'o'i 24 da suka gabata. Wannan sabon adadin ya nunar da cewar 'yan tawayen da aka kashe a cikin 'yan kwanakin nan sun zarce guda 1,100 a kusa da Adbiya da ke nisan kilomita 100 daga Maghrib, cibiyar halattacciyar gwamnatin Yemen da ƙasashen duniya suka amince da ita. Rundunar sojin Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta sake harba wani makami mai linzami da ba a san irinsa ba zuwa tekun Japan. An harba makamin ne daga tashar jiragen ruwa ta gabashin Sinpo, inda galibi a nan ƙasar Koriya ta Arewa ke ƙera jiragen ruwanta. Tuni Koriya ta Kudu ta kira wani kwamitin tsaro na gaggawa kan tattauna wannan batu. Shugabannin hukumomin leƙen asirin Amurka da Koriya ta Kudu da na Japan na shirin yin wani taro a Seoul da nufin tattauna batun irin kunnen ƙashi da ƙasar Koriya ta Arewa ke nunawa a yankin. Yanzu kuma sai fagen wasanni. Paris Saint-Germain za ta fafata da RB Leipzig a wasa na uku a cikin rukuni na farko a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a yau Talata. Sai dai kuma Neymar ba zai samu fafatawa Paris Saint-Germain ɗin ba a wasan, bayan ya ji rauni lokacin da yake yi wa tawagar Brazil wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya, kamar yadda kocin ƙungiyar na Paris Saint-Germain Mauricio Pochettino ya bayyana. Idan muka duba wasu daga cikin wasannin da za a fafata a yau ɗin, akwai wasa tsakanin Club Brugge da Manchester City, Atletico Madrid za su kece reni tsakaninta da Liverpool, FC Porto na gida za ta karɓi bakuncin AC Milan, sai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Ajax da za ta kece reni tsakaninta da Borussia Dortmund. Shakhtar Donetsk na gida za ta karɓi bakuncin Real Madrid. Duka-duka a nan muka kamo ƙarshen cikakkun labaran duniyan. Amma kafin mai sallama da ku, tun da farko kun ji cewar an buƙaci gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i da ya yi dubi akan irin mummunan halin da titin layin Biliya da ke gundumar Rigasa cikin ƙaramar hukumar Igabi ke ciki a jihar. Gwamnatin Najeriya ta ce ta soke wasu hukumomi uku a ɓangaren man fetur kamar yadda dokan man fetur ɗin ta tanada. Haka zalika kun ji cewar ta ce za ta tallafa wa Najeriya a yaƙi da 'yan bindiga da take yi a faɗin ƙasar nan. Da muka leƙa ƙetare kuwa, kun ji cewar dakarun ƙawance da ƙasar Saudi Arabia ke jagoranta sun sake sanar da hallaka 'yan tawayen Huti guda 150 a kusa da garin Maghrib da ke ƙasar Yemen. A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa labaran ya zo gare ku, ni Uzairu Lawal Rigasa da na karanto nake cewa mu kasance lafiya, kuma da fatan za ku ci gaba da kasancewa da dukkanin shirye-shiryen jaridar Demokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.